Hakika mummune sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallolinsu suke yin khushu'i. Abinda ake nufi da khushu'i, kaskantar da kai, natsuwa, jin tsoron Ubangiji, tunanin cewa sallan nan wata hanya ce ta saduwa tsakaninka da Ubangijinka, ta yin munajati tsakaninka da shi, tun daga lokacin da ka ce Allahu Akbar har zuwa lokacin da zaka rufe ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk kana cikin halin gane tsakaninka da Ubangiji. Shi yasa hadisi ya tabbata cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Iza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allah ta'ala hamadani abdi. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, yaqulu Allah ta'ala athna alayya abdi. Wa idza qala maliki yawmiddin, yaqulu Allah ta'ala majjadani abdi. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah ta'ala hadha bayni wa bayna abdi. Wa idza qala ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين, قال الله تعالى هؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل. Kaga gani tsakaninka da Ubangiji, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji ya ce bawa na ya gode mun. Arrahmanir rahim, Ubangiji ya ce bawa na ya yabe ni. Maliki yawmiddin, bawa na ya kambama ni, ya jinjina mun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba wannan tsakanina ne da bawana. Ya ce ni zai yi wa bauta, tabbas ne ake wa ita. Ya ce gare ni zai neman taimako, tabbas ne nake ba da taimako. Daga lokacin Allah zai ce waɗannan kan na bawana ne, abin da duk ya roƙa na bashi. To kaga munajati ne ita sallah tsakaninka da Ubangijinka. Tuna wannan a zuci lokacin da kake cikin sallah din, ƙoƙarin kada waɗansu zantuka, kar waɗansu tunani na duniya su shagaltar da kai, su nesantar da kai daga sallarka. Ƙoƙarin haka wannan shine wanzar da kushuri a cikin sallah. Allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Kuma mummune na gari su ne waɗanda suke mu'riduna, masu kawar da kai anil lagawi, dangane da dukkan wani yasasshen zance. Lafazin allagaw ya ƙunshi shirka, sannan lafazin allagaw ya shafi alma'asi, sannan lafazin allagaw ya shafi kullu ma la fa'idata tatahu diniyatin aw dunyawiyya. Duk abin da ƙarƙashin sa babu wata fa'ida ta duniya ko ta lahira, sunansa allagaw. Siffar mummune ne wato nesantar lagaw. Ina fata an fahimta. Shine wallazina hum anil lagwi mu'ridun wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghi al-jahilin wa idza marru bil lagwi marru kirama. Shine ma'anar wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Wallazina hum liz-zakati fa'ilun, kuma su ne waɗanda suke aikata zakka. Lafazin fa'iluna mala ya ce mu'adduna, masu bayar da zakka. To a nan ganin dangane da zakka da wannan aya take magana akan ta, malaman tafsiri sun yi saɓani. Shin zakka ta dukiya ko kuma zakka ta rai, wato zakkar zuci, tsarkake zuciya daga dattin shirka, daga dattin girman kai da hasada da hikidu da dunkufarci da dukkan wani mugun nufi. Dalilin da ya kawo saɓanin, idan muka ce zakkar dukiya ake nufi, to fa wannan sura Makkiya ce. A tarihance ba a shar'anta zakka ba sai a shekara ta biyu bayan an yi hijira zuwa Madina. Kamar ayar kenan tana yin magana kan wani abu kafin wajibcinsa ya zo. To wannan ta sa da dama daga cikin waɗansu malamai suke cewa abin da ake nufi da azzakatu a nan gurin ita ce zakatun nafs la zakatul mal, zakkar zuci ba zakkar dukiya ba. Kamar yadda Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ina fata an fahimta. Bihi fa salla. Suka ce domin da zakkar dukiya ake nufi, da an rabuka sallah a kusa da ita ba tare da wujudu fasilin bainahuma ba, ba tare da an samu wani fasil tsakanin su ba. Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata. Ina fata an fahimta. Wa auhayna ilaihim filal khairati wa iqama salati wa ita'a zakati wa kanu lana abidin. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Suka ce zakkar dukiya akan haɗa ta da sallah, an maimaita hakan cikin sallah zakka sallah zakka. To amma nan gurin sai aka ce allazina hum fi salatihim khashi'un, sai aka kawo wallazina hum anil lagawi mu'ridun a tsakiya, sannan wallazina hum lizzakati fa'ilun.
Dalili ne ko karina ce cewa ba zakatul mali bace, zakatul nafs ce. Wato kaga an samu karina nawa kenan? Guda biyu. Karina ta farko kasantuwar sura din Makkiya, karina ta biyu wujudu fasilin bainas salati wa zakati, wa hadha ghairu ma'hudin fil Qur'an al-Karim. Ba abu ne da aka saba ba raba tsakanin sallah da zakka a cikin Alqur'ani mai girma. Ina fata mun fahimta. Wato kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa wailul lil musrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun cikin suratul Fussilat. To kaga can gurin ma suka fassara zakatu a nan gurin a matsayin zakatun nafsi la zakatul mal. Amma waɗansu malamai suka ce zakatun nafsi ake nufi, zakatul mal din ake nufi, domin an fara yin maganar zakatun a Makka. Kun yadda da cewa suratul An'ami bil ijma'i Makkiya, duk malamai sun yadda suratul An'ami Makkiya ce. A cikinta kuma Allah ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙin da Allah ya wajabta akan ku ranan girbewa. Kaga a nan gurin zakka ce ake magana akai. To amma dan su malaman suna magana cewa ita zakka mataki biyu aka bi wajen wajabta ta. Akwai zakka da ta shafi dukiya gairu ma'rufatul maqadir, gairu muhaddadatul maqadir, ba ambaci nisabi ba, ba ambaci me ya kamata ka bayar ba. A in dai ka samu kuɗi ka ɗauki wani abu ka bayar ko yaya yake, kar ka cinye duka. In ka noma amfanin gona ka ɗauki wani abu ka baiwa talakawa mabukata, kar ka cinye gaba ɗaya. Amma ba ambaci miƙidarin me zai kai nisabin zakar ba, sannan gwargwadon me zaka fitar ba, wannan sai a mataki na biyu a Madina. Da haka ayoyin da suke magana akan zakka kuma ya kasance suna cikin asurul Makkiya, abin da suke nufi zakka a matakinta na farko kafin a bayyana nisabi da gwargwadon abin da za a fitar cikin nisabi. Amma ayoyin da suke magana akan zakka kuma suna cikin surori na Madina, to a lokacin suna magana akan zakka a mataki na biyu, bayan an iyakance cewa kayan noma ba a fitar da zakka sai sun kai wasu kibiyar zuwa abin da ya sama, kuɗi sai sun kai dinari 20 ko dirhami 200 zuwa abin da ya sama, tumaki sai sun kai 40 zuwa abin da ya sama su da awaki, shanu sai sun kai 30, raƙuma sai sun kai 5. Amma ka in ba wannan ba, wanda aka fara magana a Makka kawai mutum duk dan abin da ya bayar zai cire, ko abin da ya samu zai cire ya bayar. Ina fatan kun bayyana. To wannan duk malamai suna yin magana dan ƙoƙarin kalato ma'anoni na Alkur'ani mai girma, dan dai ayi ƙoƙarin fahimtar sa kamar yadda Allah yake buƙata a fahimce shi, kamar kuma yadda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya isar wa al'umma shi. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kiyaye farajinsu anil harami daga haram. Kiyaye faraji iri biyu ne, kowanne wajibi ne mutum yayi. Kiyaye farjinka kar wanda ya gani, mace ko namiji, ta hanyar sitirce jikinka. Duk abin da yake al'aura ne a jikinka wajibi ne rufe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi, ihfaz aurataka illa min zawjika aw ma malakat yaminuk. Kare al'aurarka kar wanda ya gani sai matarka ko kuyangarka. To kaga hana wani ya kalli tsiraicinka, wannan yana ɗaya daga cikin kiyaye faraji, wallazina hum li furujihim hafizun. Sannan mataki na biyu na kiyaye faraji shine rashin zakkewa haram, kada mutum ya aikata haram, ma'ana kar mutum ya yi zina. Shine wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke kiyaye farajinsu, illa ala azwajihim, sai dai bisa ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su ya mallaka min sarari, wato na kuyanga kenan ko sadaka. Fa innahum ghairu malumin, su a irin wannan hali ghairu malumina, ba su zanto abin zargi ba. Dan mutum ya bayyana tsiraicinsa ga matarsa bai laifi ba, dan mutum ya sadu da matarsa bai laifi ba, haka dan mutum ya bayyana tsiraicinsa ga kuyangarsa wannan bai laifi ba. Ina fata an fahimta. Tsakaninka da matarka babu wani shamaki a tsakani, ka iya bayyana tsiraici, ita da bayyana tsiraici ka bai ba wani komai, wannan ya riga ya zama halal. Tunda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna wanka shi da iyalinsa, bokiti ta tsaya a tsakanin su ko daron ruwa guda ɗaya, shi da Umma na Aisha. Wani lokacin ya riga ta ɗiba, wani lokacin ta riga shi ɗiba, har tana cewa da'ani da'ani, ƙyale ne in ɗiba kafin kai. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi kuma yana cikin Sahih Bukhari. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai dai ya mallaka na kuyangi, to su ba su zama abin zargi ba. Sai Allah ce
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Ubangiji koma bayan haka, ko ya nemi ɗauke kewarsa ta sha'awa a koma bayan haka, koma bayan matar aure, koma bayan kuyanga wadda take halattacciya a shari'ance. Duk wanda ya nemi biyan buƙata ba ta ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu ba, fa ula'ika humul adun, to irin waɗannan su ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka. Wara a zalika ɗin na amina zawjati was sarari, ya nemi biyan buƙata a wurin wata ba matarsa ba, wata ba kuyangarsa ba, kal istimna'i bil yadi, kamar mutum ya nemi yin al istimna, wato ya rinka yin wasa da gabansa har mani ya fita daga jikinsa. Fa innahu haramun indal jumhur, mala ya ce haramun ne a wurin mafiya yawan malamai. Wa ajazahu Ahmad ibn Hanbal, amma Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus sunna wal jama'a, ya ce halal ne bi shurutin salasa, da sharuɗa guda uku. Na farko, an ya khafa zina, ya ji tsoron in bai yi hakan ba wato zai fada cikin zina. Na biyu, wa yafki da muhra hurratin aw thamana amatin, kuma ya kasance an yafki da mahara hurratin, ba da sadakin da zai auri ya, aw thamana amatin, ba da kuɗi a hannunsa da zai sayi kuyanga ya sadaka da ita. Abu na uku, wa an yaf'alahu bi yadihi la bi yadi ghairihi, yayi hakan ta hanyar shi da kansa zai wasa da hannunsa, ya ɗauki hannunsa ya wasa da shi da gabansa har mani ɗin ya fita, ba wani ne zai taɓa masa ba, ba wani ne zai yi masa ba. Sharuɗa guda nawa kenan? Sharuɗa guda uku. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce da akwai an samu wannan sharuɗa guda uku, to mutum yayi ya zama ja'izi kenan. Mutum yana cikin goranci, goranci ya dame shi, shi ko baya da kuɗin da zai aure, sannan baya da abin da zai sai ku yanga ya sadaka da ita, sannan ya kasance da hannunsa ne zai yi, ba wani ne zai ce ya masa ba. To idan mutum ya yi haka, inji Ahmad bin Hanbal, ya halatta. Ƙarin bayanin da yake yi ko malamai suke yi waɗanda suke mabiya mazhabarsa dan ba shi kariya da samo masa dalilan da za su halatta yin hakan, suka ce shi mani a jikin ɗan adam yakan yi yawa, ya zanto zai kai wani matakin da in ba a fitar da shi ba zai cutar da mutum. Kamar yadda jini, kwantaccen jini rara ne a jiki, sai an riga an yi shaushawa ko an yi ƙaho sannan a fitar da shi sannan a zauna lafiya. To haka mani yakan kai wannan matakin. To shi wannan baya da zai fitar da shi, tunda baya da aure, baya da kuɗin kuyanga, baya da kuɗin, baya da abin da zai aure ya. To shikenan sai yayi wannan kamar yadda mutum ke tilastuwa zuwa ga ai masa ƙaho a tsaga jikinsa a fitar da mai rarar jini, dan saboda kar ya kume masa a jiki ya cutar da shi. Ina fata an fahimta. Wannan mazhabin na Imam Ahmad ya samu karɓa ko kuwa? Imam Al-Qurtubi ya yi raddi akai bai da kakkausan harshe, yake cewa tare da wara da tsoron Allah da tsantseni na Imam Ahmad, bai kai shi ya jefa kansa cikin wannan magana. Yake cewa magana ce ga magarin mutane bai kamata yi ta ballantana babba irin Imam Ahmad. To amma gaskiya banda Imam Ahmad ko ɗansu daga cikin salaf da suka goyi bayan fitawarsa. Ina fata an fahimta. Saboda haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske, kar a yi saurin mayar da martani da ƙarfi. Waɗannan sharuɗa guda uku in dai mutum ya cika su yayi a bisa ga mazhabin Imam Ahmad bai yi haramun ba. Amma idan aka rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan fa, mutum yana da kuɗin da zai aure kawai, amma shi abin da baya so ɗaukan mas'uliyya, nauyi, cefa ne, ya kawai ya kasance ya haddace farashin masara kullum, shine abin da baya so. Ya fi so ya zauna lafiyarsa kalau, bai san farashin masara ba, bai san inda ake sayar da magi ba, bai san inda ake sayar da doya ba, ta tashi tsohuwa ta kare sabuwa ta zo, duk bai sani ba. To kaga idan mutum yana cikin wannan halin ya zo ya ce zai yi istimna'i, haramun ne. Mafi kyau dai wallahi ne san sa. Da haka dai al-istimna yana cikin wara a zalika. Ina fata an fahimta. Sannan kuma Imam al-Qurtubi yake cewa banda wannan ma nikahul mutu'a yana cikin wara a zalika. Domin matar da mutum ya aure ta hanyar mutu'a ba ta zanto mata ta aure ba ta hakika. Domin la yatarattabu ala nikahil mut'ati asaru zawjiyya. Tasirin da yake haihuwa wajen aure baya haihuwa a cikin aure na mutu'a, temporary marriage. Saboda me? A cikin aure akwai zaka gaji matar, za ta gaje ka. A nikahul mutu'a babu wannan. A cikin aure idan aka riga aka kulla shi baya mutuwa shi da kansa sai in miji ya ce na saki.
Saki din kuma koyi na bid'a koyi na sunna, duk manzo Allah ya bayani. A nikahul mutu'a kuwa, da zaran mutum ya aure ta bisa ga cewa auren kwana ɗaya, idan kwana ɗayan ta kare fa ta saku, ba sai ya ce na sake ki ba. Idan wata ɗayan ya kare ta saku, ba sai ya ce na sake ki ba. In kwana biyun ya kare ta saku, ba sai ya ce na sake ki ba. Dan Allah me yayi kamar jina da aure a cikin sa? Da haka nikahul mutu'a baya da tasiri, tasirin da ake samu a rayuwar auratayya ta fi sabilillahi babu shi a nikahul mutu'a. Kuma gashi manzon Allah ya haramta shi cikin hadisin Muslim, ya ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. So uku ya jaddada haramun ne, haramun ne, haramun ne har ya zuwa ranar tashin kiyama. Da yake Imam al-Qurtubi yake cewa dukkan wanda ya auren mutu'a to ya shiga cikin wara a zalika, ya shiga cikin fa ulaika humul aduna. Fa man ibtaga wara a zalika fa ulaika humul adun. To ballantana ko mutumin da ya zina, ai wannan min babi aula. Ai almutajawizuna ila ma yahillu lahum, sun ƙetare zuwa ga abin da bai halatta su ba. Allah maɗaukaki ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda li amanatihim dangane da amanoninsu, wa ahdihim da alkawalulluka da suke wa juna, ra'una masu tsarewa ne, masu kiyayewa ne. Alƙawalin da ke tsakaninsu da Ubangiji sun kiyaye, alƙawalin da ke tsakaninsu da ƴan adam ƴan uwansu kuma suna ƙoƙarin kiyayewa. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda yuhafizuna suke kiyayewa ala salawatihim dangane da sallolinsu. Kiyaye sallah shine yin ta akan lokacinta, tare da kintatar sharuɗan da ake buƙata su cika a cikin sallah. Lalle mutum yayi ƙoƙari ga ya cika su gwargwadon hali. Wannan shine almuhafaza ala salati, mutum yayi ƙoƙari yayi ta akan lokaci. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Kuna sanar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin Sahih Bukhari, an tambaye manzon Allah ayyul amali afdalu, ya ce as-salatu bi waqtiha, thumma madha birrul walidain, thumma madha. Manzon Allah ya ci gaba da ambatawa. Da haka yin sallah a lokacinta yana ɗaya daga cikin ayyuka na gari da ya kamata bawa mummuni ya siffanta da shi, kiyaye sallah akan lokaci.